Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haba, haba, haba! Ba dai a cikin addinin Annabi Muhammadu ba, babu ciki wallahi. Wannan rawa kake kai ana yi ana ringizu. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Wai wasu hada wani zikirin, wai an wai na amfani na numfashi, wai zikirin wai shi na numfashi ne ma. La ilaha illallah.
Zuwa masallacinsa mai albarka, ya tarar da sahabbansa sun yi da'ira guda biyu. Waɗannan suna ambatan Allah, abinda a yau wasu ke kyama, suke yaƙa, suke wa izgili. Wallahi jiya hankali na ya tashi a Facebook da na ga wani clip na wani mutum da wai ana ce masa malami. Wai malami ne zai dinga jawo la ilaha illallah yana iskanci, yana shegantaka, yana shakiyanci. Na kewaye da shi kuma saboda jahilci da rashin imani ya ishe su, ana daɗa zuga shi, ana masa kabbara. Wai me yake shegantaka? La ilaha illallah da musulmi suke haɗuwa suna yi. La ilaha illallah ita ce abin izgili. Wai wannan wai malami ne, shehi ne, ya fiƙe gemu, yana rawa ta shegantaka, yana la ilaha illallah. Wai shakiyanci yake wa la ilaha illallah, yana shakiyanci ga masu la ilaha illallah. A yadda musulmi zai wa la ilaha illallah izgili, wa masu la ilaha illallah izgili, yana shakiyanci, ana masa kabbara, to me ya rage kuma addinin musulunci? Me ya rage? Wannan malami ka ce masa jahili ma ya yi kaɗan, gara jahili da shi.
Lallai ka. Lallai ana gaba.
Duk mutumin da zai izgili da la ilaha illallah ko ga masu la ilaha illallah, ba abin da ya cancance shi illa munafunci, alama ce babba ta nufaƙa. Saboda Alƙur'ani ya riga ya haska mana, Ubangiji yana cewa wala yadhkuruna Allah illa qalila, daga sifofi ne na munafiƙai. To shi wannan da ake so malamin, kaga gara munafiki ma a kansa, saboda wannan aya tana cewa ba ta kore zikirin a haƙƙin munafiƙai, cewa take a su munafiƙai ba sa ambatan Allah sai kaɗan, ambato kaɗan. To shi ko wannan izgili ma yake wa zikirin, shakkiyanci yake wa zikirin, kaga yana yin kaɗan ɗin ma kenan wannan.
Afa.
Ashe ne irin wannan shigantakar gara munafiki ma da shi.
Ai lallai ana.
Duk kafircin nan da ake a duniyar nan, duk saɓan nan da ake wa Allah, dukkan garar da ake wa Allah, baka ga abin izgili ba, baka ga abin yi wa shakkiyanci, baka ga abin ka muzanta ka soka ba, sai ambatan Allah, sai la ilaha illallah. To sai na Rasulullah da ya fito ya tarar an yi halka guda biyu, waɗannan suna zikirin Allah, wato suna la ilaha illallah kenan, wata ake wa izgilin, waɗannan kuma suna bitar ilimi, suna karatu. Sai na Rasulullahi sai ya shiga cikin masu zikirin na ya zauna, aka ci gaba da yin zikirin da shi. Daga shi in kana masu zikiri izgili, da wa kake kenan? Sayyidina Rasulullahi. Kuma abinda ma aya ta umarci sayyidina Rasulullahi kenan: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Hakaza wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Daga shi abinda Allah yake umarnin musulmi a duk yayin da suka tarar da masu ambatan Allah, masu zikiri, ka shiga ma ciki a yi da kai, don Wanda ya fi ka yafi kowa ma umarnin da Allah ya bashi kenan, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Shi kansa sai na Rasulullah cewa aka yi shiga cikin masu zikirin Allah, ya zauna a yi zikirin tare da shi. Allah ya sauka mana, Allah ya laddafa mana. Wata ran kuma sayyidina Rasulullah ya fito ya sake rattarar da abin alkhairi a masallacin makamancin wannan. Waɗannan sun yi da'ira suna ambatan Allah, waɗannan sun yi da'ira suna bita suna karatu. A wannan marar kuma sai sayyidina Rasulullah sai shiga ya zauna a cikin masu karatu, yake jinjina ga ilimi da masu ilmantarwa. Ma'aikin Allah yake cewa inna ma bu'istu mu'alliman. Sai na Rasulullah ce Ubangiji ya aiko ni mai koyarwa, da haka na shigo cikin ‘yan uwana masu koyarwa, masu kuma neman ilimi, masu neman karatu. Ya zauna a cikin da'irar masu ilimin a wannan marra, ya yi jinjina ga abin da suke, ya yi kirari ga abin da suke, yake cewa shi ma wannan shine sana'arsa, koyarwa, ilmantarwa. Inna ma bu'istu mu'alliman, kama da sayyidina Rasulullahi fa.